Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Duk wanda yake da bukatan takara, da yaddan Allah, kowane ɗan takara za mu karɓi fom kyauta za mu bashi.
A ce muna da gwamnati, muna da gwamnan Kano, muna da deputy gwamna, muna da sanatoci guda uku, amma a ce wai aikin hanya ya gagare mu.
Abin da ika da kai kenan kana kan mulki, rashin wannan gaishe-gaishen.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa duka za su zo muku a cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayin ne ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan ɗauki martani daga gidajen imanin siyasa tare da nazartar al'amuran da suka jibanci shugabancin al'umma bisa tsari na demokradiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya bayar da dama. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa Asabar ta biyu na watan Fabrairun shekarar 2023 a matsayin ranar da hukumar ta sanya domin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya furta hakan yayin rantsar da kwamiti na musamman da zai yi duba kan kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekara ta 1999. Farfesa Yakubu ya ce yanzu haka akwai ragowar kwanaki 855 da suka rage kafin gudanar da zaɓen. A don haka ya buƙaci majalisar dokokin ƙasa kan su tabbata sun gudanar da kwaskwarimar kundin cikin lokaci. Shugaban hukumar ta INEC ya kuma buƙaci masu dokar kan su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an zamanantar da tsarin zaɓen ta hanyar yin sa ta kafar zamani, wanda kuma hakan na zuwa ne a gabar da a nan Kano gwamnatin jihar ta fitar da naira miliyan 2,000 da miliyan 300 domin fara shirye-shiryen zaɓen ƙananan hukumomin wannan jiha. Kwamishinan yada labarai Comrade Muhammad Garba ne ya bayyana hakan yayin ganawarsa da manema labarai kan batun inda aka kwana game da shirin gwamnati wajen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar 44. Ya ce dukkanin waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin ta fitar za a raba su ne a dukkanin ƙananan hukumomin 44. Idan za a iya tunawa dai, a 'yan kwanakin nan shugaban hukumar zaɓen na Kano Farfesa Garba Ibrahim Sheka ya bayyana cewa yanzu haka shiri ya yi nisa wajen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin a watan Janairun shekarar baɗi. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya wasu ƙananan hukumomin fara magantuwa kan wanda suke ganin zai kawo wa yankin su ci gaban da al'ummar ke buƙata. Aminu Muhammad Adam daga ƙaramar hukumar Gwale ya shigo da kira ga al'ummar ƙaramar hukumar kan su mara wa nasu gwanin baya wajen shugabantar yankin.
Zaɓe da ke gabatowa na ƙananan hukumomi, idan Allah ya kai mu ga mai yawan rai, ya kamata mu zo a zaɓi Yakubu Rabi'u Abba domin mu duba maslahar al'umma ƙaramar hukumar Gwale. A kullum ina faɗa, idan ka dubi Gwale halin da ta shiga, in ka dubi sa'anninta wanda aka ƙirƙire su irin su Tarauni, za ku ga an yi wa Gwale nisa. Yanzu misali ka ɗauki titin da ya tashi layin gidan mai garin Ja'en ita fa Karabka, da titin Shago Tara, da uwa uba titin tashi daga ƙonannen gidan mai ya tafi 'yan babura, ko a ƙafa kake sai ranka ya ɓaci.
An ce fa shugabannin Gwale a yanzu suna gudanar da aikace-aikace.
To wani irin aiki? Sai su zo su faɗa. Sannan ka ɗauki titin da itashi na hanyar unguwar Daɓai, sai ka ce ba al'umma ne suke rayuwa ba. Wannan ce ta sa muke kira da al'umma ƙaramar hukumar Gwale mu saka Yakubu Rabi'u Abba a gaba a matsayinsa na gogaggen ma'aikaci. In Allah ya yarda a Gwale za ta koma kansa yake.
Wataƙila sai mai sauraro ya ce su al'ummar waɗannan yankuna ba su da baki ne, ko kuma me ya hana su su fito su korafi da kansu?
To na farko dai ai dan jarida ne kai, kuma duk area da na lissafo ka je ka yi zagayen kuturin ka nawa ka ga yanda hanyoyin suke. Sannan kuma in ka duba sai ka kasa ganewa tituna ake shugabanta, rumfunan kasuwa ne, ba mu sani ba. To wannan ta sa muke kira da al'umma karamar hukumar Gwale, shi Malam Yakubu Rabi'u Abba dan takara ne na haɗaka, yan APC nasa ne, yan PDP nasa ne, yan NNPP jam'iyya ta tasu ne, wanda ma ba su da jam'iyya, domin me makomar Gwale muke dubawa.
Amma shi dan wace jam'iyya ne?
Shi dan PDP ne. Ai ko yanzu ina gaya maka in aka bashi shi ticket da yawa yan APC shi za su yi, domin me sun san Gwale ce a gabansa ba wani abun nan ba, kuma mutum ne bai da abokin rigima. Tunda mu fatan mu a zo a dora, ba a zo ana bita da kulli ba.
Kada fa wataƙila kamar yadda a yanzu kuke rigima da waɗanda suke ci a yanzu, abin ya zo ya ƙara tabbata.
Ai ni a ka'idar Ni ba na tallama duk wanda ya sani. To amma me makoma Gwale muke dubawa, kuma ai ba rigima bace. Yau in sun yi abin da ya dace, me shafe da su? Ni zan takar kansila ne ko takar chairman?
Jam'iyyar ka NPP ba ta da ɗan takara ne, sai lalle ɗan takarar jam'iyyar PDP za ku goya baya?
Eh, mu jam'iyyar mu NNPP bata shiga zaɓe ba, shi yasa mu kuma tunda ga wanda yake kuma ko da jam'iyyar ta shiga zaɓe, in dai ga Malam Yakubu Rabi'u Abba, shi zan yi.
Aminu Muhammad Adam kenan daga yankin Gwale. Duka dai kan wannan batu ita ma kallabi tsakanin rawuna Hajiya Hajara Khalid ta jam'iyyar APC cewa take game da wasu ƙananan hukumomin wannan jiha tana da abin faɗa.
Duk wani wanda yake da dama ya fito akan wannan zaɓen, kowa ya zo ya gwada sa'arsa. Yanzu kaman Khalid Ishe Disu, babu mutumin da zai ce Khalid Ishe Disu bai kawo wa Gwale ci gaba ba, bai kawo ma jihar Kano ci gaba ba. Wallahi duk inda zaka shiga ana maganan wannan bawan Allah Khalid Ishe Disu, sakamakon ya riƙe amanan mai girma gwamna kuma ya riƙe amanan local government ɗinsa. Idan ka shiga local government ɗin Gwale, na rantse maka da girman Allah zaka ce ba a jihar Kano kake ba.
Amma baki gama da ita karamar hukumar taki ta Kumbotso ba, sai kawai aka ji kikin tsallaka zuwa karamar hukumar Gwale.
Ka san ni Hajara Khalid, kowa sani duk inda ake gina ƙarya bana gurin. Zan iya rantsuwa cewa Khalid Ishe Disu mutum ne wanda yake tsakaninsa da girman Allah yake ƙaunar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da gaske yake kawo mata ci gaba. To don haka akan irin waɗannan ni duk inda gaskiya take wallahi zan fito in kare. Sannan kuma yanzu ga wani abubuwa da suke tasowa kan matasanmu. Ka duba ka gani yaron nan Fa'iza Alfindiki, shi ma yaro ne jajirtacce akan Ganduje sai dai a mutu. Wallahi da gaske ke son harkar APC, da gaske ke son Ganduje. Dan haka muke ƙara ƙarfafa masa gwiwa, dan girman Allah Fa'izu Alfindiki ka fito dan girman zatin Allah ka tsaya akan takarar nan ta ciyaman ɗin ƙaramin hukumar birni. Idan kai haka ka ciyar da jihar Kano gaba, ka ciyar da matasa 'yan uwanka, ka ciyar da tsofaffi, ka ciyar da yara ƙanana. Dan Allah Fa'izu kaka koma da baya, idan ka koma da baya mu ka karya wa 'yan gwagwarmaya gwiwa.
To amma ana ganin kamar 'ya'yan jam'iyyar APC musamman ma a wannan jiha a zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi kamar sun razana da irin shirin da jam'iyyar PDP ta yi.
Yanzu me yasa ka ji na kira maka jajirtattu? Yanzu baka ji na ce Khalid Ishe Disu ba, na ce Fa'izu Alfindiki. Yanzu kuma ina ƙara cewa Ibrahim Adamu Tiga, yanda Allah ya baka wannan jajircewan, fito takarar nan a ƙaramar hukumar Bebeji da izinin Allah. A gurin Allah muke nema kuma Allah zai shige ma gaba da izinin Allah.
Yana da nagartar da al'ummar yankin za su iya zaɓa sa?
Ina gaya maka Ibrahim Adamu Tiga, in kana jin cikakken gwarzo, wallahi mutumin da idan aka ce maka gaskiya sunan shi gaskiya shine Ibrahim Adamu Tiga. Mu kuma yan gwagwarmaya a kanku wallahi babu dare babu rana muna gaya wa Allah, Allah ya taimake ku ya baku. Dan in Allah baku wayannan kujerun, wallahi ku kaɗa ma kun isa ku riƙe wa mai girma gwamna rabin al'ummar jihar Kano.
Hajara Khalid kenan daga jam'iyyar APC. Hatta masu buƙata ta musamman an jiyo yadda jam'iyyar APC ke cewa za ta ba su fom ɗin takara kyauta matuƙar dai suna da muradin tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukuma ko kuma kansila a matakin mazaɓa. Inda kuma yayin ƙaddamar da wannan fom muka jiyo shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC, Alhaji Gida da Gwangwazo, yana gabatar da jawabi.
Duk wanda yake da bukatan takara, muna tabbatar muku in Allah yadda, insha Allah, da yaddan Allah, kowane ɗan takara za mu karɓi fom kyauta za mu bashi, kuma kowane ɗan takara in Allah yadda za mu ga duk gudunmuwar za mu ga cewa mun bashi, za mu bashi. Sannan za mu iya yi mu ga cewa mai girma gwamna inda hali albarmara waɗansu slot ɗin wanda za mu ba mutane masu ƙasan mu. Saboda haka muna tabbatar muku in Allah jam'iyyar APC za ta yi duk abin da za ta yi domin ta gasha. Sannan kuma ku sani cewa abubuwa sun zo kamar yadda an turo guideline na kuma zaɓe. Mu ma jam'iyya mun fitar da guideline, za a fara sai da form ranar 26 ga wannan wata, wanda za a buga shi kuma za a sanar a gidajen rediyo akwai da za a ci. Za a fara sayar da form, ina jin kwana 5 za a yi, za a kai bankuna, ina jin kwana 5 za a yi ana sayar da wannan form. Mai abubuwan da za ku ji a cikin wannan tsare-tsaren za a kuma a firamare na election ranar 22 da 23 shi ma ga watan gobe. Saboda haka wannan shine muhimman abubuwan da za ku sani. Zaben firamare election za a yi shi ne ranar 22 da 23 in Allah yadda. Ku sani cewa lokaci ya zo, ku je ku shiri, kuma ku sani cewa kowanne a mazaɓarsa zai koma a can zai nemi mutane.
Alhaji Gida da Gwangwazo kenan, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC.
Sai dai wannan cikakkiyar tattaunawa har ma da yadda masu buƙata ta musamman ke kallon wannan batu, sai ku biyo mu a cikin shirin Matasa da Siyasa na wannan Lahadi da misalin ƙarfe 3:30 na yamma. Da haka kuma za mu dawo nan jihar Kano baki ɗaya, inda Auwalu Bala Makwarari ke miƙa wata ayar tambaya ga jagororin gwamnatin Kano kan batun gyaran wata hanya a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Isa muke gawa mai girma gwamna kullum a dinga yi da masoya. Kaga yanzu MD nan na Karma, kwanaki mun yi magana mun ce shayi yake sha a ofis, amma kwana biyu ya fito ya ɗan zazzaga ya zago ya kuma koma ofis. Yanzu jayin a ce muna da gwamnati, muna da gwamnan Kano, muna da deputy gwamna, muna da sanatoci guda uku, muna da 'yan majalisar tarayya mutum 23, amma a ce wai aikin hanya ya gagare mu. Yanzu ɗauki hanyar nan da ta tashi daga daidai diga ta Gaida zuwa Kumbotso, 'yan Kwankwasiya ne fa suke kuɗi kuɗi suke zuwa suke zuba birji a gurin nan, al'umma annabi suna bi suna jin daɗi. Kuma abin da zai baka mamaki, hanyar nan.
Amma hakan ba zai zama kamar daba kan kuka kuke?
Ba magana daba a kai wuka bane. Hanyar nan abin da zai baka mamaki, shugaban karamar hukumar Kumbotso kullun hanyar nan ita yake bi yake tafiya ofis ɗinsa, amma hanya a kasa gyara ta, a ce yan Kwankwasiya su za su zuba birji a gurin nan saboda mutane su dinga bi. To wannan abun kunya ne a wajen mu, wannan abun kunya ne a wajen gwamnatin jihar Kano, amma banda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ka duba ka ga gwamna abin da ya fa, ya gadodin sama, ya na ƙasa, ya titi kalkal, ya karkara, salamu alaikum, ya MD MD, ya kwamishinoni. To Dr. Abdullahi Umar Ganduje hannun giza giza ne da shi? Ai ya baku kujerun nan ne saboda kuma ku taimaka masa a wani wajen, amma gurare sun lalace kun kasa yin komai.
Batun da kake ne MD na Karma, kwanan nan fa an ga yadda fa ya gyara titin.
To yanzu ka bi wannan titin na aka gani, ka bi titin ka gani gyaran da aka yi masa, ka je ka gani, ka gane wa idan ka abin da ya faru.
Amma akalla dai ai sun yi abun ayaba musu.
Alhaji, mu abin da muke magana, gwamnati a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai kishi mai ƙaunar Kano, wajibi ne ku da aka bawa mukamai ku fito ku taimake shi. Zaben mu na 2023 fa muke dubawa, in dai yan Kwankwasiya ne za su dinga siyan abu da kuɗin su suna zuba ga masu gwamnati. Kuma kwanan nan fa za a yi zaɓen ƙananan hukumomi. Yanzu ba kwa kallon cewa al'ummar jihar Kano su fito su zaɓi ciyamomin mu guda 44, kuma muna son duk zaɓen da za a yi a kowace local government a ɗebo matasa jajirtattu kamar yadda mu a ƙaramar hukumar Birni ɗan takararmu na ciyaman daga bakin kasuwa zai.
Awwalu Bala Makwarari kenan daga jam'iyyar APC. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙaramar hukumar Bunkure, inda Sani Yalo Gurjiya ya shigo wannan fili yana mai wasu kalamai kan tsohon ɗan majalisar su na tarayya.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar Rada Bunkure da Kibiya, abin da ika da kai kenan kana kan mulki, rashin wannan gaishe-gaishen da baka yi, yanzu da ka dawo kake wannan gaishe-gaishen, shin a wace jam'iyyar kake, a Kwankwasiya kake ko a Wali kake? Dole ne ka fito ka magantu. Kuma wannan lissafin naka fa mun riga mun gama gane shi, ka riga ka yi bi babu, domin naji da 'yan walin nan da 'yan Kwankwason nan rigima ta kaure musu, babu alamar sulhu.
Kuma fa an ce a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Bunkure kuna fama da naku kalubalen na cikin gida, amma me yasa za ku leƙa musu jam'iyyar PDP?
Ai ina tabbatar maka tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar da Bunkure da Kibiya da kai rawa a Kwankwasiya, tuni Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki jan biro ya maka maka.
Dan Kwankwasiya ne kai da ka san haka?
Ni ko ni nake dan Kwankwasiya na gaskiya, domin lokacin da ya shigo Kwankwasiya mu muka bashi wannan takarar, domin da ba dan Kwankwasiya bane. Abinda muke so mu ga masa,
Yanzu Sani Yalo kenan ya zama dan APC Kwankwasiya.
Ka gani fa a jihar Kano da Kwankwaso da Ganduje ɗaya suke a gura, domin har yau babu wanda ya taimake ni. Kuma in ka je gidan Wali kun dawo jam'iyyar APC, mu zaka tarar da mu da jagora Kabiru Alasararin mu danna kanka a cikin tabo, dannawa irin ta siyasa. Mai girma gwamna, a matsayin mu na 'yan ƙungiyar daga liman sai na'ibi wanda muka fito muka yi gwagwarmaya a jihar Kano, dole mu gaya maka gaskiya. Wannan shugaban Kano Pillars ɗin bai cancanta ba, ya kamata a tsige shi, domin harka ta matasa harka ce wacce take janyo wa gwamnati farin jini, amma mutumin nan ya damalmala harkar nan ta Kano Pillars.
Amma duk ƙoƙarin da aka ce suna yi.
Wannan shugaban Kano Pillars ɗin ba wani ƙoƙari da yake a jihar Kano. Na ji wani ɗan uwana dan gwagwarmaya ya zo yayi magana a kansa, dan haka mun fara dukan kanka duka irin na siyasa, mun fara gayawa mai girma gwamna magana ta gaskiya, sai an cire shugaban Kano Pillars domin bai cancanta ba. Magana ake ta matasa.
Menene rashin cancantarsa?
Magana ake ta matasa, ya za a yi a kawo mai girma gwamna matasa 2023 mu ci zaɓe.
Sani Yalo Gurjiya daga ƙaramar hukumar Bunkure, duka dai a ƙaramar hukumar ta Bunkure, inda mai taimakawa gwamna na musamman Umar Mai Rais ke mika godiya ga gwamnatin Kano bisa naɗa shi wancan mukami.
A madadin mai girma Provost na Sa'adatu Rimi Dr. Yahaya Isa Bunkure, Provost ɗin da Jami'ar American University wannan ta Oxford ɗin da wadda take kallon bayan gidan su Bill Clinton, manyan masanan duniya suka haɗu suka itifaki suka karrama shi satin da ya wuce cewa shine Provost ɗin da ya fi kowane Provost jin kan ɗalibansa da zai koyar da yara kuma ya sama musu aiki har ya ba su ofa. To a madadinsa kuma mai girma Dr. Yahaya Isa a matsayinsa na Makaman Rano shine da kansa ba sako ba ya turo ni a matsayina na dan uwansa kuma kaninsa, ya ce in zo in mika godiyarsa ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na ƙara mika godiyarsa ga mai girma uwarmu uwar marayu katangar sukari Dr. kuma Profesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje bisa wannan kinkimemiya shintimemiya katotuwar kujera da mai girma gwamna ya bani dan na ci gaba da taimaka masa akan harkar wayar da kai da yaɗa labarai da fito da ayyukansa. Dr. Yaya yana ƙara mika godiya ta musamman ga mai girma Dr. Amina Abdullahi Umar Ganduje, ya ce mu ƙara jaddada godiyarsa ga mai girma kwamishiniya ta ilimi mai zurfi Dr. Mariya Mahmud Bunkure bisa jajircewarsu Allah ya tabbatar da wannan shimfiɗaɗɗiyar kujera da Allah ya rabautar ni da ita.
Watakila sai mai sauraro ya ce tunda da har yanzu za a iya cewa laya ta yi kyan rufi, wani irin aikace-aikace za ka gudanar ta wannan ɓangaren ofis ɗin naka?
Alƙawarruka da yadda Allah mu dama kowa ya san mu akan tsari ne na muga cewa ya za a kyautata wa al'umma, ya za a kyautata wa gwamnati. Mai girma gwamna yana abubuwa na alheri, amma saɓanin rashin fito da abubuwan shi isa wa'yansu makiya ci gaban jihar Kano kullum suke warware tufkar. To mu mun zo za mu yi aikin da tufkar ba za ta warware ba, ko dai ka ci gaba da naɗa sabuwa ko kuma baka isa ka warware wadda muka tufka ba. Kuma wannan ofis za mu amfani da damar mu duk yan Kwankwasiya ne, hatta Kwankwasa yanzu zan yi ƙoƙari in ga cewar na dawo da shi cikin jam'iyyar mu ta APC, ya zo ko a ofis ina ne mu ci gaba da aiki, abin duk da ya kawo ya kama haƙƙina ne mu raba ni da shi.
Mai taimakawa gwamnan Kano na musamman kenan Umar Mai Rais daga APC Gandujiya. Mu je ga wani batu da al'ummar unguwar Rigafa da suka rabauta da ginin banɗakuna a asibitin yankin nasu, wanda Honorable Nafi Garba Ali ya gina, inda kuma yayin wannan biki muka jiyo Alhaji Idi ya Umariri, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kumbotso yana jawabi.
Koyi ne da Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ayyukan da abubuwan da Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi kenan, tunda uba ina yi ya kamata 'ya'ya su fara gadansa.
A da can baya ba ku yi ba, sai da ku ga lokacin da ita hukumar zaɓe ta ayyana cewa ga ranar za a gudanar da zaɓe, sannan kuma a ce an zo ana buɗe irin wannan ayyuka.
Tun kamun a sa zaɓe muna ayyuka da yawa, wayannan mutanen namu suna ayyuka da yawa. Bayan shekara ɗaya da wani abu ma mun san mun yi abubuwa kwatankwacin irin wannan a mazaɓu da yawa mako.
To gashi za a iya cewa kun yi amfani da wata dama ne da ake ganin cewa kamar mahukunta na karamar hukumar Kumbotso sun gaza samarwa da al'ummar wannan yanki kayan more rayuwa. Shin a gefe guda menene ya ja hankalinku na ganin cewa kun yunkura wajen ganin kun samar da wannan?
Daman ba cin zaɓe suka yi ba, mu kuma daman kowa san zaɓen da muka yi ci muka yi, saboda haka kwakwalwar mu a buɗe take, shi yasa Allah ya kawo wannan basira da muka zo muke yin wannan ayyuka.
To gashi yanzu za a iya cewa hukumar zaɓe ta ayyana lokacin da za a gudanar da zaɓe. Shin menene kiranka ga su kansu al'ummar da ke wannan yanki?
Muna kira da kowa da kowa ya fito, kuma mu a shirye muke. In an ce gobe Asabar ma a fito ai zaɓe, daga nan zuwa gari iwaye za mu gama shirya komai kuma za mu fita, za mu ci zaɓe da ikon Allah.
To amma ana ganin cewa kamar 'ya'yan jam'iyyar PDP a wannan jiha sun tsorata da shi zaɓen da aka ayyana za a yi a ranar 16 ga watan Janairun shekara ta 2021.
Ba matsoraci a cikinmu, domin su ne in sun gan mu suke jin tsoro, domin su ba su da alama saboda tsoron da suke da shi. Mu da ka gan mu da alaman, kuma ko a ina mutum yake za ga ina hangen mai alaman mu.
Kana da tabbacin cewa jam'iyyar ka za ta kafa wasu daga cikin ƙananan hukumomi a wannan jiha kenan?
Ai 44 ma za mu cinye shi insha Allah.
To yaya kuka gamsu da shirin da hukumar zaɓen take cewa za ta yi?
Mu ma mun shirya.
Shiri na tabbacin cewa za a yi zaɓe lafiya kuma a kammala zaɓen cikin ƙoshin lafiya.
Za mu yi iyayenmu, za mu ci zaɓe. Abinda suka yi mana baya in Allah da yanzu ba za su iya ba.
Kammala jawabin Alhaji Idi ya wuce da wuya, shi ma Musa Fanshekara ya yi nasa jawabin.
Ina farin ciki mai tarin yawa, domin abubuwan da suke na farin ciki shine haɗuwar mu a nan gurin farin ciki ne a junanmu gaba ɗaya. A na biyun su kuma wannan Captain Nafi Garba, irin wannan abubuwa na alheri ana yin su kamar sama da shekara 2 da suka wuce. Lungu da sako muna yi. Kai ne Allah bai ba mu sa'a mun samo ka ba, sai Allah ya ba mu sa'a muka tsince ka. So da kai za ka fara ganin irin tagomashin mu.
To akwai matsaloli da dama da al'ummar yankin nan suke fuskanta da yawa. A iya cewa su mahukuntan karamar hukumar ba ku taɓa nusantar da su wajen ganin cewa sun kawo muku ɗauki?
Eh, dangane da mahukunta, ka san hukuncin yanzu tun da zaman ba ci suka yi ba, ai ba ruwan su da su yi mutane adalci. Abin da suka shirya a zuciyarsu shine mai kyau. Ko da zai cutar da ku ba za su damu da shi ba, tunda ba zaɓe suka ci ba, ba san ciwon ɗan adam ba.
To yanzu gashi an samar da wannan wato katafaren banɗaki, a iya cewa daman can a baya tun da aka gina wannan asibiti ba shi da banɗaki kenan?
An ina da banɗaki lokacin da ya cika ne ya lallace. Aka yi ta har ku 'yan rediyo ma ina ji a lokacin wani lokacin na ɗan riska kuna kai complaint.
Akan a zo a taimaka a gyara musu. To kuma Allah bai kawo su ba da ba su da rabo, mu Allah kawo Kwankwasiya take da rabo ta wannan aiki.
Musa Shekara daga ƙaramar hukumar Kumbotso.
A nan kuma wata ganawa ce aka yi da shugaban hukumar Karota Baffa Babba Dan Agundi game da batun aikin da hukumar ta yi a kan titin Gandun Albasa, inda kuma yayin wannan ganawa ce muka jiyo dan malikin Kano Ambasada Ahmad Umar yana gabatar da jawabi.
Alhamdulillah, shi dai ake dama ake faɗa, wani lokacin gyara ba zai yiwu ba sai an kai kwalkwali sai kuma a sauko. Wato wannan abu ne yadda na kalle shi ma wata rama ce ta Allah ta sauko cikin al'amura da suke faruwa. Na tabbata kuma muka tashi daga nan kowa na cikin farin ciki, makota suna cikin farin ciki, mai gari na cikin farin ciki, ina cikin farin ciki, MD ma na cikin farin ciki. MD, muna so a madadin duk yan unguwan nan da shugabanni da suka wannan kuka mai maka godiya, saboda gaskiya ka nuna dattaku, ka nuna shugabanci, kuma ka nuna commitment to zaman lafiyar jama'a, wanda yake gaskiya ba wajen kana nan ba ne. Yana da wahala yanzu ka samu shugaba tsayayye kamar sa. So duk lokacin da al'umma ta samu shugaba jajirtacce kamar sa, ba abin da yake buƙata illa a bashi goyon baya. Abin da yake ba bai yake dan ya azabtar da wani ba, a'a, yake dan kowa ya ji daɗi. Amma yanzu ya zama wajibi akan ku ku tashi ku taimaka wa hukuma, ku yi aikin da hukuma ya kamata. In dai gagare ku, MD yana nan a shirye zai ba ku goyon baya, wanda ya ki bi a bi da shi don kowa ya ji daɗi. MD, mun gode maka, kuma ba ma anan ba, irin gaskiya ƙoƙarin da kake yi jihar nan tamu, ba ma irin cikin birnin Kano, abin sai dai a gode maka. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara maka jagora, Allah ya baka ƙarfin zuciya, kuma ci gaba da yin adalci da yin abin da ko zai amfani kowa. Yau wani ana magana kana yake cewa ai shi ya daɗe bai ga titin Hausa Ibo Road fetal ka buka tafi ba tare da wata matsala ba. Ni ba na manta ina na Hausa Ibo Road, amma ina zaune aka faɗi wannan. To gaskiya wani abin jin daɗi ne, ko muna alfahari da kai ƙwarai da gaske. So ka jajirce, ka shiga bisa gaskiya da kuma adalci.
Jawabin Ambasada Ahmad Umar kenan yayin wata ganawa da suka yi da shugaban hukumar Karota.
Kafin mu yi sallama, muna mai sanar da masu sauraron mu cewa za mu kawo muku hira ta musamman da Bashir Sanata, sakataren ƙungiyar Kwankwasa Kawai, a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai jagora kuma shugaban sashin siyasa na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.